Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa tare da ku da ni Fatima Hassan. Daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV, kamar kowane lokaci za ku saurari labarai da dumudumin su. A labarin namu na yau daga ƙasar tarayyar Najeriya, za ku ji cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin sake nazari kan kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC na zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 mai zuwa, sakamakon cece kuce da suka biyo bayan fitar da jerin sunayen da aka fitar. Wata majiya daga cikin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC da ke cikin kwamitin ta tabbatar da cewa an umarci shugabannin jam'iyyar da su shugaban jam'iyyar na fadar shugaban kasa da su sake duba jerin sunayen ne saboda kurakuran da aka samu, ciki har da sanya sunayen wasu jami'an gwamnatin da ake ganin bai dace su kasance a ciki ba a cikin jerin masu yaƙin neman zaɓen na jam'iyyar. Matakin dai ya biyo bayan sa'o'i kaɗan baya da fadar shugaban ƙasar ta sanar da kwamitin na mutum 223, inda aka naɗa tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari, a matsayin darakta janar na yaƙin neman zaɓen. Daga cikin sunayen da suka janyo tambayoyi akwai Betta Edu, tsohuwar ministar jin kai da kuma rage talauci, wadda aka dakatar daga mukaminta a shekarar 2024 bayan zargin da ba aka yi mata na badakalar kuɗi. Sai kuma akwai wasu manyan 'yan jam'iyyar da ake ganin cewa ya kamata su kasance cikin kwamitin, amma kuma babu sunayensu, ciki har da wasu manyan gwamnoni na jam'iyyar ɗin. Sai kuma shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya ba da umarnin ɗaukar sabbin ma'aikatan lafiya 500 tare da tabbatar da ɗaukar wasu ma'aikatan lafiyan 226. An bayar da umarnin ne yayin wata ganawa da aka gudanar a fadar shugaban ƙasar ta Tome. Matakin yana zuwa ne yayin da Chadi ke fuskantar ƙarancin ma'aikatan lafiya da kuma rashin isassun cibiyoyin kiwon lafiya, lamarin da ke ƙara jefa nauyin kan jama'a da ke fuskantar matsalar rashin asibitoci. Ko kuma Chadi kaɗai da ita da wata makwabciyarta ba su kaɗai ke fuskantar wannan matsala ba. Wannan matsala akwai ƙalubale da ake fuskanta a wasu ƙasashen na nahiyar Afirka waɗanda suke fuskantar ƙarancin likitoci, ma'aikatan jinya da kuma sauran ƙwararrun ma'aikatan na lafiya. Ko a makon da ya gabata ma ƙungiyar likitoci ta Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, AMEDCA, ta yi gargaɗin cewa ƙarancin ma'aikata ya jefa wasu asibitoci ke fuskanta cikin matsala wajen samar da ma'aikatan da za su yi aiki tare, kamar yadda rahotannin suka bayyanar. Sai kuma shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya ƙara tsaurara matsayinsa kan batun ƙungiyar sojojin dimokuraɗiyyar 'yantar da Rwandar. Wani taron manema labarai da aka gudanar a Kigali, Kagame ya bayyana matakan da ake sanarwa na kwance ɗamarar wannan ƙungiya a matsayin na sama-sama, yana mai cewa ba sa magance tushen matsalar tsaro da ake addabar ƙasar ta gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ko da yake bai ambaci kai tsaye sabon tsarin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Kinshasa da kuma FDLR ba, wadda kuma aka sanar a watan Yuli, Paul Kagame ya ce Rwanda za ta ci gaba da kasancewa cikin wannan batun matuƙar ba a magance barazanar ba. A cewar Kigali, dakilewa tare da kawar da barazanar da FDLR na daga cikin muhimman sharuɗan da ake buƙata domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a yankin na manyan tafkunan Afirka, wadda kuma tun farko ta ƙunshi wasu tsofin mambobin ƙungiyoyin da ake zargi da hannu a kisan kiyashin da aka yi wa Tutsi na ƙasar ta Rwanda. Har ila yau a labarin namu za ku ji cewa gwamnatin sojin Chad ta yi Allah wadai da hare-haren da sojojin Sudan suka kai kan wasu ayarin motoci da suka fito daga ƙasar Libya cikin ƙasarta. Sai kuma a cewar kakakin rundunar sojin Chadin, Janar Alshanan Isaka Alshek, ya ce jiragen saman da jiragen marasa matukan na sojojin Sudan sun bi wasu ayarin motocin da suka fito daga Libya tare da kai musu hare-hare a cikin ƙasar ta Chadi. Sai dai wasu masu bincike sun ce dukkanin alamu sun nuna cewa ayarin motocin na mayaka ne da aka yi haya da ke hayaniyarsu suka shiga Chadi domin taimakawa mayaƙan na RSF da ke tafka rikici da gwamnati. Sanarwar da rundunar sojin Chadi ta fitar ta ce ayarin motocin da aka kai wa harin ya ƙunshi sama da motoci 12 waɗanda ke tafiya daga Libya zuwa Sudan, ko da yake hukumomi sun ce babu asarar rai da ya biyo bayan harin. Tuni dai gwamnatin Chadi ta umarci dakarun ƙasar da su kasance a ankare tare da yi wa ɓangarorin da ke rikici da juna gargaɗin cewa kada su kuskura su bari yaƙin ya yaɗu zuwa kan iyakokin ƙasashen ɗin.
Gwamnatin ƙasar Ghana a nata ɓangaren za ta kawo ƙarshen bincike da 'yan sanda ke yi na ababen hawa akan hanya daga watan Satumbar wannan shekarar, yayin da gwamnatin ta gabatar da wani sabon tsari na yanar gizo domin gano waɗanda suke keta doka tare da aiwatar da hukunci kan ababen hawa da aka kama su da laifi. Ministan harkokin cikin gidan na Ghana, Muhammad Muntaka Mubarak, ne ya sanar da wannan matakin yayin ƙaddamar da wasu jerin ayyukan gwamnati a Accra, yana mai cewa a yanzu hukumomi za su sauya daga tsarin sa ido da bincike kai tsaye zuwa ga amfani da fasahar zamani wajen tabbatar da bin doka da oda. A ƙarshen sabon tsarin dai za a yi amfani da kyamarori masu aiki da lantarki da kuma na'urar tattara bayanai ta ɗaukar hoto domin gano laifuka, yayin da kuma zirga-zirgar ababen hawa kuma za su haɗa gwiwa da sashen kula da sufuri da motoci na ƙasar domin cimma wannan mataki, kamar yadda ministan ya bayyana. Bangaren ƙasar Qatar kuwa, wacce ke shiga tsakani a rikicin Congo, ta aike da tawagar jami'an da za su sanya idanu wajen aiwatar da jerin yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma tsakanin mayaƙan na M23 da kuma dakarun gwamnati na ƙasar Congo a birnin Kinshasa. Aikewa da jami'an shine mataki na baya-bayan da ke nuni da cewa ana samun ci gaba a tattaunawar zaman lafiya da Qatar ke jagoranta, wadda aka faro tun shekarar da ta gabata. Tun a watan Nuwambar da ya gabata ne dai ɓangarorin da ke rikici da juna a Congo, wato mayaƙan na M23 da kuma dakarun gwamnatin ƙasar, suka rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta a rikicin nasu. Jami'an za su sanya ido kan yarjejeniyar, za su kuma su kasance a garin na Nyabibwe da ke kudancin Kivu, wanda ke fuskantar tsanantar rikici a yankin 'yan makonnin nan, a wani yanayi da dukkanin ɓangarorin ke zargin juna da karya ka'idojin yarjejeniyar zaman lafiyan da suka rattaba hannu a kai. Ko a ranar Litinin ɗin nan sai da mayaƙan na M23 suka zargi dakarun gwamnati da kai wani hari a ƙauyen da ke kusa da Minembwe, lamarin da ya yi sanadin rayukan fararen hula tare da wasu mutanen da mahallinsu. Ko da yake dai jami'an gwamnatin ba su ce komai ba dangane da wannan zargin da aka yi musu. Daga ƙasar Kamaru kuwa, musamman ma a birnin Douala, an tsinci gawar wata mata mai shekaru 34 a safiyar ranar Asabar ɗin da ta gabata a gidanta da ke ƙaramar hukumar Douala ta biyar, bayan an zargi cewa an kashe ta ne ta wani makami mai kaifi. Mijinta mai shekaru 42 shine babban wanda ake zargi da aikata kisan ɗin. A cewar wasu mazauna yankin, ana zargin mutumin da kulle ƙofar gidan daga ciki kafin ya kai wa matar tasa hari, yayin da 'ya'yansu biyu kuma masu shekaru 3 da 6 ke cikin gidan. Makwabta sun ce sun ji ihun matar, lamarin da ya sa suka yi ƙoƙarin shiga gidan domin ceto, amma kuma ba su samu damar shiga ba. Lamarin dai ya tayar da hankula a unguwar, inda waɗanda suka samu matar suka bayyana ta a matsayin mai fara'a da kuma son jama'a. A halin yanzu dai hukumomi sun buɗe bincike domin gano ainihin abin da ya faru, kuma za su tabbatar da wanda alhakin mutuwar ya rataya a wuyan shi an ɗauki mataki a kansa wanda ya dace. Akalla mutum 40 ne suka mutu bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari kan mutanen da suka rasa matsugunansu da ke fakewa a wata coci a kusa da Port-au-Prince a babban birnin na ƙasar Haiti. Magajin garin na Kentof ya ce maharan sun kutsa cikin sansanin da ke cocin a daren ranar Lahadi, inda suka kashe mutane tara tare da jikkata wasu da dama, yayin da suka yi garkuwa da wasu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin waɗanda suka mutu zai kai kusan 47, yayin da sama da mutum 22 suka jikkata. Gwamnatin Haiti ta yi Allah wadai da harin tare da tura ƙarin jami'an tsaro yankin na Haiti. Ta ce dai Haiti da ita ce ƙasa mafi talauci a nahiyar Amurka, kuma tana fama da ƙaruwar hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, lamarin da ya raba kusan mutane miliyan 1 da mahallansu. A ɓangaren Iran kuwa, za ku ji cewa Iran ɗin ta ce za ta mayar da martani kan sabbin takunkuman karya tattalin arziki da aka kakkaɓa mata, wadda Washington ke fatan za su ƙara matsin lamba ga tattalin arzikin na Tehran. Sakataren Baitulmalin na Amurka Scott Bessent ya ce ƙasashen da ke ci gaba da kasuwanci da Iran suna fuskantar yiwuwar hana su shiga tsarin hada-hadar kuɗaɗe na dalar Amurka da kuma kakkaɓa takunkumi kan mutane da kuma hukumomi da ma jiragen ruwa kusan 60. Ministan tattalin arzikin Iran Ali Manidazi ya ce Tehran ta shirya domin fuskantar matakan, Yayin da rundunar sojin Iran ta yi barazanar kai hare-hare kan muhimman muradun Amurka idan har Amurkan ta kai hari kan muhimman kadarorin ƙasar ɗin. Wannan matakin da yana zuwa ne yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin diflomasiya domin kawo ƙarshen yaƙin da Iran ɗin take ci gaba da yi da Amurka har ma da ƙasar Isra'ila, wanda ya shafe kusan wata 6 ana ci gaba da fafatawa. Masu kallon mu, labaran da ya sauka kenan wanda kuka saurara tare da ni, Fatima Hassan. Kamar kowane lokaci, ku ci gaba da bibiyar mu kai tsaye akan website ɗinmu bkmhausa.com ko kuma bkmhausa.com, inda za ku riƙa kallon shirye-shiryen da muke kawo muku kai tsaye da ma labaran duniya da ma rahotanni da suka danganci ƙasashen Afirka har ma da ƙasashen duniya. Za ku iya bibiyar mu kuma a shafukanmu na sada zumunta, Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.